سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa huwa Allah.
وهو الله لا إله إلا هو له الملك وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون.
Lahul hamd. Wa huwa Allah la ilaha illa huwa, kuma shine Allah, babu abin da yake cancantar a bauta maface shi. Lahul hamdu, godiya ta tabbata gare shi, fil ula, a rayuwar farko, wa fil akhira, haka nan ma a rayuwa ta ƙarshe. Walahul hukmu, kuma hukunci yana gare shi. Wa ilaihi turja'un, kuma gare shi ake mayar da ku. Wannan aya tana cikin ayoyi waɗanda suke nuna albarka da falala da kuma darajar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aya tana cikin ayoyi da suke nuna falalar godiya ga Allah, yabo ga ni'imar da Allah Maɗaukaki ya maka. Allah Maɗaukaki ya ce wa lahul hamdu fil ula wal akhirah. Yabo da godiya sun tabbata gare shi a rayuwa ta farko da kuma rayuwa ta ƙarshe, wato a nan duniyar da kuma lahira. Saboda daga duniyar zuwa lahira babu wanda ya mallaki komai in ba Allah ba. Don haka ni'imar da aka samu ta duniya tashi ce, ni'ima da aka samu ma a lahira ta Allah ce. Akwai hadisin Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah yake cewa ma min shay'in ahabbu ila Allah min alhamdi. Manzon Allah ya ce babu wani abin da Allah ya fi so fiye da godiya, babu. Wannan hadisi ya tabbata daga manzon Allah, isnadinsa yana da kyau, ya zo a silsilatu sahiha hadisi na 1795. Manzon Allah ya ce babu wani abin da Allah ya fi so fiye da godiya. Kuma akwai hadisin Jabir bin Abdullah wanda ya ce ya ji manzon Allah yana cewa afdalu zikiri la ilaha illallah wa afdalu du'a'i alhamdulillah. Zikirin da ya fi falala shine ka ce la ilaha illallah. Wannan zikiri ya fi kowane zikiri falala. Manzon Allah ya ce babu kuma addu'ar da ta fi falala kamar ka ce alhamdulillah. Kaga alhamdulillah godiya kake ma Allah, sannan a waje guda kuma addu'a ce. Me dalili? Saboda Allah madaukake ce la in shakartum la azidannakum. Godiya ga Allah ita ce abin da Allah madaukake ya fi so a duniyar nan, kuma duk sa'ilin da ka gode ma Allah to kamar addu'a kake. Addu'ar ma da za ka yi mafi daraja ita ce godiya ga Allah. Yanzu kai za ka ɗauka ka zauna kana ƙirga bukatunka ga Allah ya fi. Allah ka sani ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza, ba haka ba ne. Abinda Allah ke so wanda ya bakan ka ce na gode. Idan ka ce na gode, ya san bukatunka, sai dai kawai ya ƙara ma. Amma idan ka zauna ƙirgawa baka gode mar ba, aikin banza ne. Don haka yasa afdalu du'a'i alhamdulillah. Manzon Allah ya ce addu'a mafi falala ita ce ka ce alhamdulillah. Wannan hadisin yana sahihu sunan Tirmizi, hadisi na 3383. Wannan yasa akwai malaman da suka yi sharhi game da wannan ayar, kuma la'akari da wasu hadisan manzon Allah. Daga cikinsu akwai Ibn Qayyim al-Jawziya, littafin sa Madarijus Salikin da kuma littafin sa Tariqul Hijratain. A Madarijus Salikin yana mujallal na farko shafin 35, Tariqul Hijratain shafin 130. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce abin da waɗannan hadisai suke karantar da mu, fa inna hamdahu li waliyyin ni'ma ni'matun ukhra hiya afdalu wa anfa'u lahu Wato misali, idan Allah ya maka wata ni'ima, idan Allah ya ma ni'ima ko ta lafiya ko ta arziki, ya baka wani abu, idan ka iya cewa alhamdulillah, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce to wannan kalmar da ka faɗa ta fi ni'iman farko kuma lada. Wato ita kanta ni'ima ce ta fi ni'imar ta farko lada. Har ka iya gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, to wannan godiyar ta fi amfani gare ka kuma ta fi daraja. Sai ya zamanto shi Allah in ka gode mar, to sai ya ƙara maka ni'imar da da baka da ita. Saboda ka godiyar ta fi ni'iman fari. Wa ajda a'idatun min an-ni'matil ajila, fa inna afdala an-ni'am wa ajalluha 'ala al-itlaq ni'matu ma'rifatihi subhanahu wa hamdihi. Domin babu ni'imar da tafi kasan akwai Allah. Wannan ni'ima ce babba. Akwai mutumin da duk ni'imar da ya samu bai yarda ma Allah ne yake bashi ba, yana ganin dabararsa ne. Amma kai har ka iya tuna cewar wannan abin da ka samu ba dabararka ba ce, ba iliminka ba ne, ba ƙarfinka ba ne, wannan kyautar Allah ne. Ka san da Allah ni'ima ce da tafi ni'imar farko girma. Sanin Allahn kansa ni'ima ne. Don haka yasa akwai hadisin Imran bin Hussein. Imran bin Hussein sahabin manzon Allah ne. Ya taba faɗin wata magana bai jingina ta ga manzon Allah ba, amma malamai suna ɗaukan maganar ta annabi ce. Ya ce, i'lam, ka sani, anna khayra ibadillahi tabaraka wa ta'ala yawmal qiyamati alhammadun. Waɗanda suka fi alkhairi a ranar tashin kiyama daga cikin bayin Allah su ne masu yabon Allah. Ka kai ƙoƙari harshen ka ya saba maka da alhamdulillah. Wannan kalma ka riƙe ta a harshenka. Imran bin Hussein ya ce mafi alkhairin bayin Allah a ranar tashin kiyama su ne waɗanda kalmar alhamdulillahi ta rinjaya akan a rayuwarsu. Hadisin yana al-Musnad na al-Imam Ahmad, kuma ya inganta, yana Sahih Jami' Sagir, hadisi na 1571. Wannan ma hadisin Ibn al-Qayyim Jawziya ya sharhi a kansa, yana cewa faqad dalla hadha al-hadisu ala anna afdal al-ibad yawm al-ma'ad alladhina yuksiruna min hamdillahi fi sarra'i wad-dharra'i. Yaushe ne ake so ka riƙa cewa alhamdulillah? Kar ka ɗauka wai sai Allah ya maka mai kyau. Ko da za ka samu mara kyau ka ce alhamdulillah. Shine fi sarra'i wad-dharra'i. Ka shiga cikin daɗi ka ce alhamdulillah, ka shiga tsanani ka ce alhamdulillah, ka samu alhamdulillah, ka rasa alhamdulillah. To wannan shine mutumin da ya yadda Allah ya siffanta da alhamdu, yas'a ila hamdihi ta'ala ala kulli hali. Don haka ƙoƙarinka shine ka yi ma Allah godiya a kowane yanayi, bi kulli wasila mumkina, ta duk wata hanyar da ta samu. Kar ka ɗauka sai kana cikin ni'ima shine za ka yi ma Allah godiya. A'a, godiya ga Allah ana yin ta ne alal itlaqi. Ba wai sai ka samu daɗi ne za ka yi ma Allah godiya ba. Ai wahalar da kake ciki ita ma ni'ima ce. Wahalar da kake ganin kana ciki, basirarka ne bata kai ka gane ba, amma wallahi wahalar ma ni'ima ce. Saboda haka yasa Allah ya ce lahul hamdu fil ula. A rayuwar farko Allah bai cancanci komi ba face godiya. A wannan rayuwar ai Allah ya san akwai daɗi akwai rashin daɗi, amma sai Allah ya ce lahul hamdu fil ula. Shi Allah ya cancanta amar godiya a wannan rayuwa ta farko, haka nan kuma a rayuwa ta ƙarshe. Don haka yasa shi Allah alhamidu ne, yana daga cikin sunayen Allah alhamidu. Alhamidu fi zatihi wa asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi. A zatin Allah alhamidu ne, a sunayen Allah alhamidu ne, a siffofin Allah alhamidu ne, a ayyukan Allah ma alhamidu ne. Idan aka ce lahul hamdu, to fa ba abin da yake cancantar Allah wajen bayinsa face godiya. Don haka yasa malamai da suke sharhin wato wannan aya, kamar misali al-Imam al-Qurtubi a littafinsa al-Asna fi sharh al-Asma' al-Husna, ya ce fa yajibu ala kulli mukallaf, wajibi ne ga dukkan musulmi An yi ataki da annal hamda alal itlaq inma huwa lillah. Wajibi ne kowane musulmi ya sani dole ne a yi ma Allah godiya a kowane yanayi, a kowane yanayi, wanda kuma ba wanda ya cancanci wanda in banda Allah shi kadai. Fa huwa alladhi yastahiqu jami'al mahamid bi asriha. Duk wata siffa ta yabo Allah ya cancanta a bashi. Fa nahmaduhu ala kulli ni'ma wa ala kulli hali. Sai mu yi ma Allah godiya akan kowace ni'ima da ya ba mu, kuma akan kowane hali muka samu kawunanmu. Ma alima minha wa ma lam yu'lam wa ma lam ya'lam. Thumma yajibu alaihi an yas'a fi khisalil hamdi. Wato abin da ake so musulmi ko da yaushe ya riƙe shine halaye na yabo. Ka riƙi halayen yabo kamar yadda ake son ka zama mai yabon Allah subhanahu wa ta'ala. In ka dubi hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib, Sayyidina Ali ya zauna da manzon Allah, ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fi mu sanin rayuwar manzon Allah. Ya ce kanan nabiyu idan ra'a ma ya karahu, idan annabi ya ga abin da ransa bai mai daɗi ba, ai a rayuwa za ka ga abin da baka so ba, wa abu mara kyau zai iya samun ka. Sayyidina Ali ya ce to idan abu mara kyau ya samu manzon Allah, sai ya ce alhamdulillahi ala kulli halin. Wa idza ra'a ma yasurruhu, idan abu mai daɗi ya samu manzon Allah, idan annabi ya ga abin da ya faranta masa rai, sai ya ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihati. So kaga kenan mara kyau ya samu manzon Allah, annabi ya yi godiya. Mai kyau ya samu manzon Allah, manzon Allah ya yi godiya, in ji Sayyidina Ali. Idan aka ce ma ya surruhu wa ma ya karahu, ita kadai ita ce rayuwar. Ka ga mara kyau, ka ga mai kyau. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisi na 265, kuma an samu hadisin Aisha wanda yake tabbatar da haka. Wato shi annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai abin da ya faranta masa rai kadai yake sa shi ma Allah godiya ba, la, hatta abin da ya bakanta wa manzon Allah rai, annabi zai yi ma Allah godiya. Don haka yasa idan aka ma mutuwa aka ce alhamdulillah, ai maka mutuwa, ya ce alhamdulillah. Saboda ai idan ɗanka ne ya mutu, godiyar da ka yi, ai kana ma Allah godiya, ya baka ɗan ka more shi na wani lokaci kafin ya karɓa. Wannan moriyar da ka samu, ai akwai buƙatar ka yi godiya a kanta. To bare kuma idan yaron bai balaga ba, babu mamaki ya zan cikin masu cetonka a ranar kiyama. Ashe kaga akwai buƙatar ai ma Allah godiya. Don haka yasa malamai suke cewa wato shi Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda wannan kalma da ya faɗa, lahul hamdu fil ula wal akhirah, Allah ya cancanta a mar godiya a rayuwar farko da ta lahira. Wato da ya saukar da alƙur'ani ga annabi Muhammad, sai ya tsara alƙur'ani da ilimi. Allah ya tsara alƙur'ani da ilimi. Kaga manzon Allah ya tabbatar mana a kiyama babu mutane mafi daraja kamar masu godiya ga Allah. To idan ka dubi alƙur'ani sai ka ga akwai surori da yawa waɗanda da godiya Allah ya fara. Yana karantar da mu ne da godiya, kalmar godiya aka fara waɗannan surorin. Na farkonsu, babbansu ita ce Fatiha, wanda duk musulmi sai ya karanta ta idan zai sallah, ko ta farilla ko nafila. Me Allah ya fara cewa? Alhamdulillahi rabbil alamin. Ana koya maka sallah fa za ka yi ta farilla ta nafila, kalman farko ka yi ma Allah godiya. Tsayuwar da ka yi a sallan nan ka yi ma Allah godiya. To sallah sau nawa muke a rana? Kuma duk raka'a sai ka yi Fatiha, in baka yi babu sallah. Kuma in za ka karanta ta, abin da yake fara bayyana shine alhamdulillah. Kuma ba ita kaɗai ba ce. A suratul an'ami farkonta, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan Nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Kaga an fara da alhamdulillah. Idan ka dawo farkon suratul kahfi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Idan ka taho farkon suratu saba'i, alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa lahu alhamdu fil akhirah. Kaga an tsallake al'ula, wa lahu alhamdu fil akhirah. Me yasa aka tsallake na farko? Ai saboda an kawo ayar a farkon sura.
Tunda an kawo ayan a farkon sura, kaga an yi ma Allah a godiya a duniya. An yi ma Allah godiya a duniya a farkon suratu Saba'i. Sai Allah ya ce to yanda aka yi ma Allah godiya a duniya, walahul hamdu fil akhirah wa huwal hakimul khabir. Ka duba da farkon surori ne, farkon suratul Fatiha, Al'an'am, suratul Kafi, suratu Saba'i, in ka dawo farkon suratu Fatir. Alhamdulillahi alladhi alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusula. Waɗannan surori gaba ɗaya Allah ya fara da alhamdu alhamdu. Kai musulmi da aka baka alkur'ani, ai ya kamata kai tunani, me yasa waɗannan surori Allah yake ta farawa da alhamdu alhamdu? Saboda ya karantar da kai muhimmancin godiya ga Allah. To kamar yanda ya faɗa ana yi wa Allah godiya a duniya, haka nan ya faɗa wasu wurare, kamar a suratul Rum aya ta 17 zuwa 18, fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhiruna. Wannan shi yake fassara mana lahul hamdu fil ula, godiya ta tabbata ga Allah a rayuwar farko. Ya za a yi ma Allah godiya? Sai karantar da mu subhanallahi hina tumsuna, idan yamma ta yi kai ta tasbihi, wa hina tusbihuna, da yamma da safe, sai ce walahul hamdu fis samawati wal ardi. Kamar yanda kai ma Allah tasbihi, haka na ake so kai ma Allah hamdala. Ka sani wannan godiyar ta cancanci, wato ta cancanci amma ba Allah ita ba ma a doron ƙasa ba, hatta sammai. Kar ka ɗauka a nan doron ƙasa ne ake ma Allah godiya, in ka haura sama za ka ga ana taima Allah godiya. Wa ashiyan, sai Allah Maɗaukaki ya ce da yamma, wa hina tuthiruna, haka nan da rana. Ashe Allah yana gaya mana a yawaita tasbihi da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a nan duniyar. To sannan kamar yadda ya ce a lahira za a yi ma Allah godiya, babu shakka ayoyin Alkur'ani sun zo da wannan bayani. Idan ka dubi Alkur'ani za ka gani Allah ya gaya mana a filin hisabi, idan aka gama hisabi, Allah ka samu komar mu ta kyau. Idan aka gama hisabi a ranar tashin kiyama, yan aljanna sun tafi aljanna, Allah ka samu ne. Masu taɓewa sun taɓe. Allah ya faɗa mana a suratu Zumar aya ta 75, wataral mala'ikata hafina min haulil arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim. An gama hisabi, mala'ika suna kewaye da al'arshin Allah, suna tasbihi, suna tahmidi. Wa qudiya bainahum bil haqqi, an gama hukunci tsakanin mutane, hukunci na gaskiya, babu zalunci. Me zai faru? Allah ya ce wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. An gama hisabi sai aka ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah. Kaga yadda kenan Allah ya faɗa mana lahul hamdu fil ula wal akhirah. Ashe a lahira ma za a gode ma Allah bayan an gama hisabi. To sannan ba ma hisabi kadai ba, kar ka ɗauka in ka shiga aljanna ka gama, ba wani a'a, ibadan nan ta godiya sai ka yi ta a gidan aljanna. Wannan ibadar ta godiyar sai ka yi ta a gidan aljanna, wanda Allah ya faɗa mana a surori daban-daban, kamar suratul A'rafi aya ta 43, wa naza'na ma fi sudurihim min gillin tajri min tahtihim al-anhar wa qalu. Kaji fa a cikin aljanna, yan aljanna Allah ka samu ne, sai suna cewa alhamdulillahi allazi hadana li haza. Allah mun gode maka da ka isar da mu gidan aljanna, domin Allah shi ya isar da kai, shi ya shiryar da kai har ka samu aljanna. ‘Yan aljanna sun sani, shi yasa suke cewa wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wallahi ba za mu shiryu ba in ba Allah ne ya shiryar da mu ba. Yanzu da kake ganin kana musulmi, wallahi shiryar Allah ne, ba wai dabaraka bace, ba kuɗi ba ne, ba hankali ba ne, ba ilimi ba ne. Ba ka ganin wani ta ilimin ya kai ya riƙe jami'a amma kafiri ne. Jami'a gaba ɗaya tana ƙarƙashinsa amma kafiri ne. Za ka ga wani ya riƙe asibiti, duk wata jinya da ake ana ƙarƙashinsa amma kafiri ne. Za ka ga wani ya mallaki ƙasa gaba ɗayanta amma kafiri ne.
Kai kuma talaka baka da komai, baka da kowa, sai Allah ya ma arziki da musulunci. Saboda haka ba dabara ka bace. Yan aljanna suna faɗin haka, suna cewa wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, laqad ja'at rusulu rabbina bil haqqi wa nudu. Sai a kira su a ce to tilkumul janna, wannan shine ita ce aljanna uristumuha da aka baku gadonta, bima kuntum ta'maluna, saboda aikin da kuka yi. A suratu Yunus nan ma Allah maɗaukaki ya ce da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Ƙarshen maganar 'yan aljanna alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga ba haka ba ne a duniya, ba haka ba ne a duniya. A duniya ƙarshen maganar ka abin da kaga dama ne, amma a aljanna fa ƙarshen maganar ka godiya ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka shi Allah ana mar godiya a kowane yanayi, kuma duk sa'ilin da mutum ya ma Allah godiya yana daɗa samun ɗaukaka da kusancinsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani abin sha'awa da ya kamata mu sani, idan ma ka ƙi gode ma Allah, to duk wanda ka gode masa godiyar tana komawa ga Allah. Misali, wani ne ya ma kyauta, to ka gode ma Allah ya ce ga wanda ya bani, kai na gode, to mun ji ka ƙi wa Allah ko? To wanda ka gode ma godiyar sai ta koma ga Allah, domin godiyar ba tashi bace. In ka ce na gode, godiyar ba tashi bace, sai ta koma ga Allah. Wannan shine abin da malaman sunna suka ce mana. A kan haka Ibn al-Qayyim Jawziya a littafin Nuniya ya shirya baitoci, baiti na 3238 zuwa 40, ya ce wa huwa al-hamidu fa kullu hamdin waqi'un aw kana mafrudan madal azmani mala'a al-wujuda jami'ahu wa nadhirahu min ghairi ma addin wala husbani huwa ahluhu subhanahu wa bihamdihi kullal mahamidi wasfu zil ihsani. Wato Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce wa huwa al-hamidu fa kullu hamdin waqi'un, duk wata godiya da ta auku a duniya, au kana mafrudan madal azmani, tun da Allah ya halicci duniya zuwa yau, idan an taɓa cewa mun gode, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce godiyan nan sai ta koma ga Allah. Duk wanda zai godiya, godiyar za ta koma ne ga Allah, saboda babu mai cancantanta sai Allah. Idan kana cewa wani ya baka saboda ya yi kuɗi, to waye ba shi kuɗin? Waye ba shi lafiya? Waye halicce shi? In Allah bai kawo shi ba da bai zo ba. Saboda da kake cewa na godewa ne, godiyar asali ta Allah ce. Allah ka sa mu iya gode maka yadda ya cancanta. To ga cikin dalilai da suke sa Allah ya cancanta a gode mar a duniya da lahira. Sai ya ce mana,
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون.
Allah maɗaukake ce, kul ara'aytum, ka tambaye su, ka ce musu shin kun gani in ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmadan, idan Allah ya sanya muku dare al-laila, idan Allah ya sanya muku dare sarmadan da'iman, shine sarmadan, a sanya muku dare ka'in da na'in tutur babu rana. Wato Allah ya ba mu misali ne wanda ɗan adam zai ɗan yi tunani idan yana da rabo kenan, don tunanin tsira sai mai rabo. Allah Maɗaukaki ya ce, ka tambaye su da Allah Tabaraka wa ta'ala zai mai da dare kaɗai, dare ya dinga gudana ila yaumil qiyamati har zuwa ranar tashin kiyama. Man ilahun gairullahi, wani abin bauta ne wanda ba Allah ba, ya atikun bi diya'in, wanda zai kawo muku haske. Waye wannan? Sai Allah ya ce afala tasma'una, shin ba ku ji ne? Afala tasma'una, shin ba kwa ji ne? Yanzu dai gashi muna cikin haske, an jima kaɗan rana za ta faɗi, kuma da ni da kai mun sani ba ɗayanmu da yake wannan aiki, sai dai in ta faɗi mu yi shagalinmu ko? To, ta faɗi ka yi abin da za ka yi, ta bullo, ba ka da tunanin tana yiwuwa fa gobe ba rana.
Dare ne zai yi ta tafiya. Abinda Allah ke faɗa kenan. A tashi da safe babu ranan, daren ya ƙi tafiya, wa zai kawo shi? Shin akwai technology da zai dawo mana da wannan yini? Akwai ƙarfinsa? Babu ilimin da zai dawo mana da wannan yini, wallahi, in ba ƙarfin Allah ba. To Allah yake faɗa mana ni'imar safa ta kusa. Shine sai Allah ya ce afala tasma'una, ba ku ji? Sai ya ƙara wata tambaya akasin wancan.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل، من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Allah madaukake ya ce qul ara'aytum, shin kun gani, in ja'ala Allahu alaikum an-nahara sarmadan, in Allah ya sanya muku yini ya zamanto tutur da'iman ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin kiyama. Kaga a bar muku dare babu yini musiba ce. To Allah ya ce a bar muku yinin babu dare. Man ilahun ghairullahi ya'tikum bilailin, waye wani abun bauta ne wanda ba Allah ba zai kawo muku dare, taskununa fihi, wanda za ku samu nutsuwa a cikinsa? Saboda nutsuwa Allah ya haɗa ta da dare, nutsuwa tana haɗe ne da dare. A lokacin da dare yayi sai ka samu nutsuwa, sai ka kwanta, sai ka iya bacci mai daɗi. Don haka duk baccin da za ka yi da rana baya albarkansa bai kai na dare ba, albarkansa bai kai na dare ba. To yinin rahama ce ta Allah, daren ma rahama ne. Shine Allah ya ce afala tubsiruna, shin ba ku gani? Wallahi malaman tauhidi sun yi sharhin waɗannan ayoyin guda biyu, saboda tambayoyi ne da Allah Maɗaukaki ya yi. Duk mai hankali ya isa ya yi wa kansa faɗa, ya yi ma Allah godiya, kuma ya yi ƙoƙarin neman yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka dubi Miftahu Daris Sa'ada na Ibn Qayyim Jawziya, juz'i na farko, shafin 208. Qassa Allah subhanahu an-nahara bi dhikri al-basar li'annahu mahalluhu. Kuma yanda Allah ya tsara ayoyin sai zama akwai wata balaga, akwai ilimi. Misali, Allah ya yi magana akan dare, da ya zo ƙarshen magana sai ce afala tasma'una, shin ba ku ji? Allah ya yi magana akan yini, da ya zo ƙarshen magana sai ce afala tubsiruna, shin ba ku gani? Kaga sai ya haɗa ji da dare, gani da yini, ji da dare, gani da yini. Me hikimar wannan? Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce li anna sultana sam'i yakunu bil layli. Wato shi Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicce ka sai ya zamanto ƙarfin da ya ba mu halittar ka ya raba kashi biyu. Idan dare yayi, Allah yana rinjayar da ji akan gani. Idan gari ya waye, sai Allah ya rinjayar da gani akan ji. In ba dan an rinjayar da ji akan gani ba, mutane da yawa idan dare yayi za su halaka. Sai Allah ya ƙara ƙarfin jinka. Saboda haka in kana tafiya a duhu, jinka yana da ƙarfi, za ka ga ka kauce ma wani abin da ke na haɗari ne, in ba dan Allah ya ƙarfafa ma jin naka ba. Wa tasma'u fihi alhayawanatu ma la tasma'u fihi bin nahari. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce saboda haka zaka ga dabbobi idan dare yayi ƙarfin jin su yafi yawa akan ji da suke da rana, li'annahu waqtu hudu'il aswati. Me ya dalili? Saboda a cikin wancan aya Allah maɗaukaki ya ce taskununa fihi. Dare Allah ya sa nutsuwa. Nutsuwa shine kwanciyar hankali. To idan ku akwai kwanciyar hankali, za ga sauti kaɗan yana tafiya nesa, saboda nutsuwar. Mai injin niƙa ya kashe, mai babur da yake tukawa ya kashe ya kwanta, mai mota ya kashe, sai ka ji dare ya yi tsit. To motsi kaɗan sai ya tafiya nesa. To wannan sai ya zama rahama ce, saboda a dalilin ƙarfafa sauti ɗin ya sa mutane da yawa suke samun tsira, haka nan ma dabbobi. Saboda haka Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce wa naharu bil akasi, amma rana fa idan gari ya waye shi kuma akasi ne. Fihi quwwatu sultanul basari, sai Allah ya ƙarfafa gani akan ji, ya ƙarfafa gani akan ji, saboda in dai kana iya gani to wannan ganin ya wadatar maka da jin sauti. Saboda haka yasa da rana Tasirin gani ya fi akan tasirin ji. Wa ba'ufa sultanu sam'i, idan gari ya waye sai Allah ya rage ƙarfin ji ya ƙara ƙarfin gani. Idan dare ya yi sai Allah ya rage ƙarfin gani ya ƙara ƙarfin ji. Wannan ya zo cikin tafsirin al-Imam Sa'di, ya ce sultanu sam'i fil layli ablagu min sultanil basari wa akasuhu an-nahar. Wa fi hadhihi al-ayati tanbihun ila anna al-abda yanbaghi lahu an yatadabbara ni'amallahi azza wa jalla. Wato ayoyin nan Allah yana karantar da mu ne ya kamata mu zama masu la'akari da halittan Allah. Idan muna la'akari da halittan Allah za mu gane girman Allah da kuma rahamar da Allah yake mana. Allah mun gode ma. Me ya ce a gaba?
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Wa min rahmatihi, yana daga rahamar Allah, ja'ala lakum al-laila wan nahara, sai Allah ya sa muku dare ya sa yini. Allah ya sa dare ga kuma yini. Litaskunu fihi, me yasa aka ba ku dare? Ya fassara saboda ku huta ku samu nutsuwa a cikin dare. Walitabtagu min fadlihi, me yasa aka ba ku rana yini? Saboda ku fita neman falalar Allah. Kaga in ma kun fita din, falalar ma da zaka samu ta Allah ce ba taka ba. Shi yasa duk abin da ya koma ga Allah, shi ya tsara dare ya tsara yini ya halicce ku, abincin da zaka nema da ranan ma nashi ne. Don haka yasa ya ce walitabtagu min fadlihi, don ku fita ku nemi falalar Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙarshe sai Allah ya ce wala allakum tashkurun, akwai tsammanin ku yi ma Allah godiya. Allah ka samu cikin masu godiya gare ka. Me ya ce a gaba?
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Allah Maɗaukaki ya yi ta maimaita wannan tambaya don ya tunatar da mu tsayuwar kiyama babban al'amari ne. Wa yawma yunadihim, ranar da Allah zai kira su, fa yaqulu, Allah zai ce aina shuraka'i, ina abokan tarayyan nawa, alladhi kuntum tas'umuna, waɗanda kuke riyawa. Wa su waye da waye abokan tarayya na, in ji Allah, cewa Allah ya haɗa kai da wasu kafin ya yi halitta, saboda haka a haɗa shi da wani ta wajen bauta. Allah ya ce to ina abokin tarayya? Me Allah ya ce a gaba?
ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Wa naza'na min kulli ummatin shahida, za mu ciro mai shaida daga kowace al'umma. Mai shaidar kowace al'umma shine manzo da Allah ya aika musu, kowace al'umma. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasula. Kowace al'umma akwai manzo da aka aika mata, to Allah zai ciro manzo ɗin ya tsaye da shi ga waɗannan al'ummomin. Faƙulna, sai mu ce hatu burhanakum, ku kawo hujjarku, bi anna ma'i sharikan, cewa ni Allah ina da abokin tarayya. Allah ya katse hanzarin ‘yan adam saboda ya tura ma kowace al'umma manzo ta yi gargaɗi, ya yi gargaɗi. Ai ba lalle ba ne Allah ya yi magana da kai kai tsaye. In ka dubi girman Allah kai ka sani Allah ya fi ya yi magana da kai, ya fi. Saboda haka sai Allah ya turo mutane manzanni, ya turo manzanni kuma kowace al'umma manzo ya taho ya yi magana ga sako daga Allah. To a ranar kiyama Allah zai tsaye da waɗannan masu shaida ɗin, manzannin. Shine Allah maɗaukaki ya ce zai ce hatu burhanakum, ku zo da hujjojinku akan cewa Allah yana da abokin tarayya. Fa'alimu annal haqqa lillah, a ranar kiyama kafirai da su sani lalle gaskiya ta tabbata ga Allah.
Wa dalla anhum ma kanu yaftaruna, kuma abin da suka yi ta kirkirowa sun ɓace musu, babu su a kiyama. So kenan ƙarya ba ta da tasiri a ranar tashin kiyama. Allah ka tsare mu da yin hasara.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.